أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da waraka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Kuma kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shirin a yau kenan. Kuma a cikin shirin muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad. Karamakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai Malam Mustapha.
To masha Allah.
Madalla.
To madalla. To masu kallon masu girma, kamar yadda aka sani, shi wannan shiri na hukunce-hukunce yana zuwa muku ne a wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, kamar yadda aka saba a duk sati, wato ranar Alhamis kenan. Kuma in ba a manta ba, muna magana dangane da abin da ya shafi khumusi, kuma an gangaro kan wato shi khumusi haƙƙi ne na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. To insha Allah ba tare da na tsawaita ba, zan koma wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya zaman da ya gabata. Na'am, insha Allah.
Na'am.
Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
To Malam Mustapha, a gurguje ba tare da mun yi doguwar muƙaddima ba, kamar yadda kuka yi bayani a shirye-shirye da suka gabata, daidai gwargwado dai ba mun ce mun kawo dukkan dalilai ba, cewa khumusi ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa al'ummar annabin rahma Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam a bayar, mun ji cewa makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun tafi akan cewa khumusin nan ba wai ya keɓanci ganimar yaƙi ba ne, a'a, ya ƙunshi wasu abubuwan daban-daban.
Akramakallah. Na'am. Na'am. Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am.
Muka ce kuma ita ayar Ƙur'ani ta wa'alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu ila akhir al-aya, cewa ayar da kanta, siyakin ayar da ma'anar ainihin aya ɗin baya nuna cewa ya keɓanci ganimar yaƙi, domin ganima ba tana nufin, asalin ma'anar ganima ba tana nufin abin da aka karɓa a wajen kafirai ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma shine sai muka ringa kawo cewa idan har za a tsaya a kan ainihin cewa wai ganimar yaƙi ita kaɗai ake fitarwa da khumusi, to zai zama kawai ana magana da ka ne, ba an dogara ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba.
Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mun karanto littattafai da kuma yadda malamai ɗin nan na Ahlus sunna suka kawo riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa firrikazil khumus.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma da littattafai na fiqhu na Ahlus sunna wanda suka yi bayani menene rikazi din kuma me ake fitar masa, mun ji cewa sun ce khumusi ake fitar masa.
Na'am.
Waɗanda suka ce da bambanci tsakanin rikazi da kuma alma'adin, to su ma mun ji sun ce ana fitar masa da khumusi. Ko a iya nan mun fahimci cewa lallai khumusi hatta a littattafai na Ahlus sunna bisa ilimi ya nuna cewa ba wai kawai ana fitarwa da ganimar yaƙi ba ne.
Na'am. Ganimar yaƙi ba, eh.
Ko dai ya zamanto cewa an fassara ganimtum bi ma'ana ma fuztum bihi, ko ba haka ba ne, duk abin da kuka samu daga ciki akwai ganimar yaƙi.
Na'am.
To kaga ko kuma ya zaman cewa in an yi jumudi akan aya ɗin, to ya zamanto cewa alal aƙalli ita sunna kuma ta zo ta ƙara wasu wato ainihin mawdu'at ɗin cewa waɗannan abubuwan su ma za a fitar musu da khumusi.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan muka ce wannan khumusi kuma Na Ahlul Baiti ne. Kamar yadda Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa Allah ta'ala yayin da ya haramta mana zakka sai ya wajabta khumsi, ja'ala lana al-khumsa, sai ya sanya mana khumsi. Ko yake cewa Allah da ya haramta zakka, ya haramta mana mu ci zakka, sai ya sanya khumsi haƙƙinmu ne.
Ma'ana su akan kansu ahlul baiti.
Su akan kansu. To abin mamaki sai duniya ta haɗa kan ta yadda an hana Ahlul Baiti cin zakka. Amma kuma yanzu khumsin ma sai ka ji can an ce a'a za a sa shi a baitul mali ne, sai ka ji an ce a'a khumsin ma a'a wali amrul musulmi ne ko alhakimu yana da ikon ya sarrafa wannan khumsin a cikin masalihu na musulmi. Ala ayi halin, amma mun ga waɗanda suka faɗi cewa dai khumsin nan na Ahlul Baiti ne. To anan mun komo cikin gida, ainihin makaranta ta Ahlul Baiti zalla. Ko?
Haka ne,
Amma me yasa muka ɗan tafi wancan kewaye ɗin? Dan mu nuna cewa kada ku ɗauka wai kawai wai muna magana ce a wai wani shuzuzi ne makaranta ta Ahlul Baiti ne ta fita ta saba da sauran musulmi. A suka ce wai khumsi dole shikenan ya faɗaɗa, ba iyaka sun faɗaɗa ma'anar ayar kamar yadda muka wani yake faɗa haka. Ko zuwa yanzu dai mun gane cewa wancan labarin ƙanzon kurege ne. To anan muka komo cikin gida za mu ga ruwayoyi daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam cewa inda Allah yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. A cikin suratul Tauba aya ta 103. Al-Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa ma urida bidhalika illa an tutahharu. Ai can na yi ishara a baya, malamai na ahlus sunna mafi yawanci da su da ya ko in ce wancan ma ne bayani na ce ba na ce duka na karaɗe abin da suka ce kenan ba. Wasu 'yan da dama daga cikin littattafai da na duba su sai na ga sun sanya magana kuma sai a ƙarƙashin as-sadaka.
Haka ne.
Suka ce sadaka ɗin nan taka suka so biyu, akwai as-sadaqatul wajiba, akwai al-mustahabba. Akwai sadaka ta wajibi, akwai ta mustahabbi. Sadaka ta wajibi shine daga ciki akwai wannan zakka. Ko don haka khudh min amwalihim sadaqatan, dan haka sadaka ɗin nan sai suka fassara ta da zakka. Daga cikin bayani da suke sai aka zo kan akwai arrikazu. Ko sai aka ce kuma akwai alganima. Ma'ana waɗannan suna cikin sadaka. Kamar muna iya cewa kamar da wasu malaman suka yi sharhi, ai huquq shar'iyya ne, huquq maliyya ja'alaha shari', wasu haƙoƙi ne na dukiya wadda shari'a ta sanya. Sawa'un as-sadaqa ɗinnan da ma'anar zakatu ne, wato kuma muna iya cewa as-sadaqa ɗinnan alwajiba unwanun am yandariju minhu masadiq, ko au yantabiqu ala iddati masadiq. Wani unwani ne wanda a ƙasansa akwai misalai da suke a ciki, akwai zakka ta wajibi, akwai kuma menene, akwai khumusi. Illa iyaka shi khumusi ba zakka ba ce irin waccan zakka ɗin.
Wacce dai
ko ba haka ba? Mun yi bayani a baya cewa bambancin zakka da khumusi, akwai abubuwan da ake fitar musu da zakka daban, akwai kuma abubuwan da ake fitar musu da khumusi daban.
Haka ne.
Ko wannan mun yi bayani. Sannan shi wannan khumusi ɗin, to Imamu Sadiq alaihi salatu wasalam da ya fassara wannan aya ce ai ma urida bi zalika illa an tutahharu. Da can Allah ya ce za a karɓi sadaka ɗin nan, to daga cikin masadiq ɗin ma'ana alhaqqul wajibu shar'i almali, ko to saboda haka akwai khumusi. Kuma ba a yi nufin komai da karɓar khumusi ba illa an tutahharu, sai dan a tsarkake ku, a tsarkake dukiya din. A in an fitar da waccan zakka al-mustalah alaiha, zakka da aka fi sani, ko menene, ana tsarkake dukiyan ne.
Na ma'ana shi ma khumusin haka ake
yawa, shi ma khumusi idan aka karɓa an tsarkake dukiya. Shine a wani gurin Imamu Sadiq ɗin da alaihi salatu wassalam yake cewa yu'addi khumusana wa yutayyibu lahu.
Idan mutum ya fitar mana da khumusi, sai dukiyar ta halatta gare shi, ta daɗaɗa ko ta tsarkaka gare shi. Yauwa, ka gani? To har wala yau za mu ga cewa a cikin hadisai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam akwai magana ta Imam Sadiq da yake cewa innal khumusa aununa ala dinina. Shi khumusi ɗin nan wani abu ne da ke taimaka mana a cikin addini.
Allahu akbar. Na'am.
Idan imami masumi ko na'ibuhul khas, na'ibinsa keɓantacce, ko na'ibuhul am al-mujtahid al-jami' lishara'id, mujtahidin da ya cika sharuɗa, idan aka ba shi khumusi akwai abu guda uku. Abu na farko, an fitar da haƙƙin shari'a. Abu na biyu, menene wannan haƙƙin shari'a ɗin? Tirke ne na taimakon addini.
Haka ne.
Abu na uku, yanzu an wadatar da ma'abota addini a biran neman wasu su taimaka wa addini, su ƙasƙantar da kansu a wajensu.
Haka ne.
Ko shi yasa ake ta khumusin nan idan har da za a fitar da su a wani guri ce innal khumusa aununa ala iyalatina, khumusi taimakonmu ne akan iyalanmu. Ya ce aununa ala mawalina, taimakonmu ne akan waɗanda suke da wilaya gare mu. Wato wannan maganganun wani abu suka ƙunshe cewa idan har mabiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, masoya manzan Allah, masoya Ahlul Baiti, kowa ya amfani ya sauke nauyin da yake kansa, ya fitar da khumusin nan, to na farko ya yi me? Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, dukiyarsa ta tsarkaka gare shi, ko dukiyarsa ta daɗaɗa gare shi, shi ma ya tsarkaka, sannan ya taimaki addinin Allah, sannan ya taimaki gidan manzon Allah, sannan ya taimaki mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Ka gani?
Haka ne.
Ko iya wannan muka tsaya ya isa mu fahimta su imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suna ta mana bayani ne akan faga yadda abin nan yake. Alal akalli wannan Imamu Sadiq ɗin, ko Imamu Sadiq ɗin nan da ainihin sauran imamai da suka zo a bayansa, idan har suka zo suka yi mana sharhi, suka fassara mana aya, suka zo suka ce mana kuma ga kuma ma'anar wannan, suka faɗi hadisi, ga abin da ayat take nufi.
ma'ana abin da ayat take
Ashe me yasa za a karɓi na waninsu, suna su kuma sai a ce da matsala?
Gaskiya ne.
Ko Idan ka zo ka ce wannan ayar al-Imamu Malik ya fassara ta akan kaza, ko Ash-Shafi'i, ko Ahmad ibn Hanbal, ko Abu Hanifa ya fassara ayar nan da kaza, ko wani mufassiri na Qur'ani na da ko ne, sai a yi shiru.
mun sani ba ina suka ga matsala. haka ne
Malamin tafsiri.
Amma idan aka ce Ahlul Baiti, wani daga cikin
Ahlul Baiti, Ahlul Baiti, Imamu Sadiq ya faɗa ya ce ma'anarta kaza, ko Imamu Baqir, ko Imamu Hassan, ko Imamu sai kuma a zo a ta cewa wai ka zo da shi ko kuma wani abu makamancin haka.
Sai ta tawili, ta kawo abubuwa
Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam duk ya yi bayanan nan saboda ya samu dama lokacinsa, ya samu damar da zai
Na'am, ma'ana ya samu damar da zai ilmantar sosai.
da ilmantar Na'am. Akwai wanda ya zo gurin Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, sai yake ce masa, kamar yana so ya zamanto cewa khumusin nan kamar lalle ne sai an fitar da khumusin, ko za a iya bashi iko kawai khumusin nan ba sai an fitar da shi bai je wasu hidindiman da shi. Shine sai yake ce, yana cewa ma nabdhuluhu wa nashtari min a'radina mimman nakhafu satwatahu. Sai ya ce me abu Imam Sadiq me yake bashi amsa, yake cewa wala tahrimu anfusakum du'a'ana ma qadartum alaihi. Wannan yana so ya ce abin da muke fitarwa na dukiyoyi mu zo mu sai ƙasa, mu sai gurare mu dan kuma da jin tsoron wani lokacin kuma muna jin tsoron wanda yana iya zuwa ya ƙwace mana wannan abun. Amma dai abin da imam yake cewa wato kai shi kuma sai ɗin nan ba fa an hana ka je kai gaba ka biya bukatunka ba ne. Ba wanda ya ce ma saboda khumusi kada ka biya bukatun kanka.
Haka ne.
A'a, ba kwata-kwata khumusi ba shi da alaka da takura maka ya ce kada ka yi amfani da dukiyarka. A'a, khumusi yana nuna maka cewa a daidai matsayinka da daidai gwargwadon wadatarka, daidai abin da Allah ya hore maka, ka je ka biya bukatunka, ka taimaka waɗanda kake taimakawa, ka yi ziyarar da kake yi, ka ci abincin da kake ci, ka hau abin hawan da kake hawa, ka sha abin da kake sha, ka sa suturar da kake sawa, ko ka taimaka wa iyalanka, ka yi wa iyalanka hidima.
Haka. Abin da ya saura kuma. Eh, na'am. Haka ne.
Sai aka ce duk bayan ka gama wannan da shekara ta cika, sai ka ga bayan duk wannan hidimin da aka yi daidai gwargwado, kuma akwai wani abu ya ɗan ragu.
Da mutum ya yi na shekara, eh.
Sai aka ce wannan abin da ya ɗan ragu sunansa yaya? Sunansa riba. Sai aka ce wannan to raba shi biyar ka fitar da kaso ɗaya, sunansa khumusi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kaga dai iya sauƙi an nema wa bawa sauƙi sosan gaske.
Ka gani? Sai ya ce wala tahrimu anfusakum du'a'ana ma qadirtum alaihi. Kada ku ƙi fitar da wannan khumusin sai ku haramta wa kanku addu'o'inmu.
Allahu akbar. Na'am.
Domin wannan abin nan ɗin Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, ya ce wa salli alaihim ay ud'u lahum.
Wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Nan bi ma'anar du'a.
Na'am. Na ita salli ɗin tana nufin addu'a.
Kai yawa ahsantum, ka karɓi wannan haƙƙi na dukiya ɗin kuma kai musu addu'a.
Inna salataka sakanun lahum.
Inna salataka sakanun lahum. Allahu akbar. Sai Imamu Sadiq ya ce ka fitar da wannan khumusin, kada ka haramta wa kanka addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin shine al-mukhatab, huwa rasulullah, huwa khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, huwa khairu khalqillahi ajma'in.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ce aka yi in ka fidda haƙƙin ya maka addu'a, wa salli alaihim, domin inna salataka sakanun, sakina.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakanun lahum. Allahu akbar. Ma'ana nutsuwa, samun nutsuwa ko?
Za ta ba su nutsuwa a duniya, za ta ba su nutsuwa a kabari, gobe kiyama za ta raka su aljanna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Addu'a manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam shine Imamu Sadiq ya ce kai iya ƙoƙarin ka kada ka haramta wa kanka addu'a nan da manzon Allah zai wacce ya gadau da ahalinsa in suka yi maka irin ta kakansu ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ka gani?
Na'am.
Shine a wani wajen yake cewa wannan duk kafin har yanzu ban fara faɗan hukunce hukuncen ba.
Na'am akramakallah.
Ka gani ko?
Duk shimfiɗa ce.
A wani gurin yake cewa fa inna ikhrajahu miftahu rizqikum. Shi fitar da khumusi mabuɗi ne na arzikinku.
Na'am. Na'am.
A mun faɗa muka ce shi wannan wa tuzakkihim ɗin nan ko tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, in ka fitar da wannan haƙƙi ɗin ko to ka tsarkake.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Yayin da ka tsarkake dukiyarka, ita kuma mabuɗi ne, wannan tsarkake ta ɗin mabuɗi ne na alkhairi, na arziki.
Na'am, na'am.
Sai ya zamanto cewa fa inna ikhrajahu miftahu rizqikum, domin a fitar da khumusin nan ba karya dukiya ba ne, ba ƙwace dukiya ba ne, ba takurawa dukiya ba ne, a'a wani haƙƙi ne, wani ɗan abu ne ɗan kaɗan ka fitar, sai wannan ya zama maka albarka.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
A ko a ɓarna aka ce ai wake ɗaya ɓata gari, haka ne ko?
Mm. Haka ne. Eh, sosai. Mm.
To shi wannan wake ɗaya gyara gari ne.
Mm.
Wannan abin da ka fitar sai ya zama tsarki ne na dukiyarka, sai ka zama arzikinka ya zama mabuɗi na arziki.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Daga cikin ainihin tasiri na shi wannan khumusi wanda aka rawaito daga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, shi khumusi ɗin nan kankare zunubai ne, fitar da shi.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Na'am, bayan tsarkakewa da eh, da addu'ar manzo.
Ce an tsarkake dukiyar, to kai ma za a tsarkake ka da addu'an manzon Allah, wa salli alaihim, kai musu addu'a ko.
Sallallahu alaihi wa Mm. Mm.
To saboda haka wannan addu'a ɗin zai ta zama kafara ce ta zunubinka ko.
Mm. Allahu akbar.
Ya ce fa inna ikhrajahu tamhisu dhunubikum, ai fitar da khumusi wanke zunubanku ne.
Mm. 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 Na'am.
Ka gani ko? Wa ma tamhaduna li anfusikum li yawmi faqatikum, kuma guzuri ne na ranar alkiyama ko.
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
A cikin Ai Alƙur'ani haka ya nuna mana. Ko?
Na'am.
Abin da ka fitar ɗin nan ka bayar, iyayenmu suna da wata abu sai su ce ai wanda ka bayar shine naka.
Shine naka, ƙwarai kuwa.
Wanda ka ci kuma fa gari zai waye ka je ka tsuguna.
Sosai. Mutum zai zuwa ya ba hayesa ya fitar da su.
Shikenan ka shikenan ajallakumullah, ka fidda shi.
Haka.
Amma wanda ka bayar ɗin naka ne. Ko?
Na'am, na'am.
Kuma ma ba naka ba ne.
Gaskiya ne.
An fi qomin ma ja'alakum mustakhlifina fihi, kai kawai Allah ya sa abin ya biyo ta hannunka ne.
Laifi na fi. Na'am.
Allah ya ga dama baka ga cewa a gidanku wataƙila kai kaɗai ne kake da ɗan sana'a ma da zaka iya fidda kuma sun ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Baka ga cewa a unguwarku mutum nawa kafi ba.
Ƙwarai kuwa.
Baka ga cewa a garinku kafi mutane da yawa ba. Baka ga cewa wasu bara suke tafiya ba, ba su da abin da za su ci.
Ƙwarai kuwa.
Baka ga wasu roƙo suke yi ba.
Sosai sosai.
In Allah ya ga dama wancan mai baras sai karɓi da sai a ce to yanzu kai da ake sa kuɗin suna biyowa ta hannunka, to yanzu an karɓe, bari a sa shi ta hannun wancan almajirin.
Sai ya dawo da shi. To mun karɓe yanzu.
Sai wata ran kawai sai ya gan shi a ɗinɗimemiyar mota.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa sosai.
A da kuma kai yake miƙowa hannu, yanzu kuma ka saki baki kana kallon sa.
Sosai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Ko? Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allahu akbar.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka shine cewa shi fitar da kumusi wanke zunubi ne, sannan kuma shimfiɗa ne, wato kake guziri ne kake wa kanka liyawmi faqatikum, kuke wa kanku zuwa saboda ranar rashi, ranar gobe kiyama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ranar da za ta zo baka da komai.
An wayi gari ranar alkiyama kowa ya tashi ɗin nan,
Abin da ya aikata na alkhairi shine yake neman abin nan.
ka gani ba wani abin da zai illa man atallaha bi qalbin salim.
Bi qalbin salim.
Allah ka shirye mu ka sa mu dace dan girman Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan shi fitar da khumusi ɗin nan daga cikin tasirinsa, ka gani ko, wato alama ce ta cewa kana da wilaya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ma'ana saboda abin da suka aikata suka ce a yi a aikace shi ka bi ka aikata.
Ahsantum, barakallah. Fitar da khumusin yana nuna kai wannan mai wilaya ne ga ahlul bait.
Mai bin umarninsu ne.
To wannan khumusi din haƙƙi ne nasu sai ka bayar. Wannan khumusi din ya ce aunu ne, taimako ne akan iyalinsu ka fitar, taimako ne akan mabiyansu ka fitar, taimako ne akan addini ka fitar.
Na'am.
Wannan tsantsar wilaya kenan.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ko jahidu aka ce ko fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ko ba haka ba?
Wa anfusikum. Na'am.
Jihadin da za ku yi a tafarkin Allah da dukiyarku da menene da kuma kawo kanku.
Da kawukanku.
Ka gani ko?
Na'am.
Ka gani shi yasa sai a wani gurin Allah ya ce idan kuka juya baya, yes wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
Yastabdil qauman ghayrakum.
An kun ki bayar da kuma sun kuje.
Thumma la yakunu amsalakum.
Ba wai ina cewa wannan aya akan kuma sai ta sauka ba, a'a, harkan Allah haka take.
Eh, gaskiya ne. Na'am.
Idan ma ka ce ba za ka yi din ba, sai Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum. A'a, tana iya za ka zauna da kuɗin naka, amma sai Allah ya kawo wasu da kuɗin nasu, ko sun kai ka ko ba su kai ka ba, ko sama da kai suke, sai su zo su yi.
Su zo su su zo su aikata su.
Su duk wannan alkhairan da aka faɗa su sai su same shi. Kai kuma menene? Ka rasa, baka cutar da Allah da komai ba.
Subhanallah. Kaga an taɓe kenan.
Ka gani ko? To Allah ya sa shi yasa yake ta almuslimu man yafi lillahi bima ahida ilaihi.
Na'am.
Don mutumin da yake musulmi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Na'am. Eh. Abduhu wa rasuluhu.
Yayi kalmar shahada. To fa shi musuluncin ba kawai ka tsaya da kalmar shahada ba, sai yake cewa ai kayi alkawari ne, Allah ɗaya shi, Allah ɗinnan shine abin bauta, ko kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo da saƙo daga Allah, annabi ya isar.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Haka.
Da haka ka karɓi musulunci ne, ma'ana saƙon nan da manzon Allah ya zo da shi ka yi alkawarin mastata'ata za ka yi aiki da shi. Ko?
Na'am.
To shine yake cewa to shi ko musulmi shine man yafi lillahi bima ahida ilaihi, wanda yake cikawa Allah alkawarin da yawa Allah.
Haka ne.
Walaysa al-muslimu man ajaba bil lisani wa khalafa bil qalbi was salam.
Ba musulmi ba shine wanda zai amsa da baki ba sai kuma zuciyarsa ya saba ya wani aiki daban.
Na'am.
Ko wannan shine musulmi na hakika. To ko anan muka tsaya ya isa mu fahimci ashe khumsi ɗin nan na farko haƙƙi ne na dukiya, na biyu ko haƙƙi ne na ahlul baiti, na uku fitar da shi ba wai kawai fa'idar za ta kawai ka fitar da dukiya ba, kai kanka yana da amfani gare ka, yana da amfani ga duniyarka, yana da amfani a kanka da lahirarka.
Na'am.
Haka ne ko? Sannan kuma duk lokacin da ka fitar da shi kana cikin waɗanda Allah ya amfani da su dan taimakon addininsa da taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In ka taimaki Allah, in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadiganku.
Na'am.
Wannan kenan a taƙaice ta wannan. Muna iya shiga cikin
Muna da 'yan mintuna haka kamar uku haka
To barakallah. To idan muka zo kuma cikin muka tsunduma cikin hukunce-hukunce kai tsaye, sai mu iya cewa a can baya mun yi ishara, amma mun faɗi waɗannan abubuwan ne a babi na bambancewa tsakanin khumsi da zakka.
Na'am.
Muka yi bayani me bambanci tsakanin amfalu da fai'u, duk mun yi bayani a kai ko? Muka ce me muka ce muka faɗi zakka muka ce daban ce, muka faɗi amfalo, muka faɗi fai'u, muka yi bayanin ganima har da dalilai muka kafa. To shine sai muka kawo muka ce daga cikin bambanci tsakanin zakka da khumsi shine abubuwan da ake fitarwa da zakka daban ne. Muka faɗa abin babi wato wa zakir ko wajen tunatarwa ne. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Wannan tadhkira tunatarwa zami aka ce wa addarsu harfun ko addarsu harfun wa tikraru alfun. Darasi harafi ɗaya ne kuma a maimaita shi sau 1000. Muka ce ita zakka ana fitar da ita ne ga menene? A wasu abubuwa ne guda an muka faɗe sai mu ce guda uku ne kuma guda tara.
Na'am.
Ko muka ce abu na farko da ake fitarwa da zakka shine abin da ya shafi akwai al'an'am.
Na'am.
Ko akwai wato dabbobin ni'ima. Su ne aka ce al'ibilu wal baqaru wal ghanamu.
Na'am, mana
raƙuma da shanu da kuma awakai da tumakai. Kaga ɗaya kenan. Abu na biyu kuma fa aka ce al-ghallatul arba'atu.
Na'am.
Waɗannan ababen noma guda nawa? Guda huɗu. Shine alhintatu wash-sha'iru wat-tamr waz-zabibu.
Na'am.
Alkama da sha'ir da kuma dabino da inibi busasshe.
Busasshe.
Kaga uku kenan ko nawa in muka hada uku ɗin nan, rukuni na ɗaya mun faɗe shi ko al'an'amu su mun faɗe su ko kaga su huɗu, su uku ko rukuni na biyu su ne alghallatul arba'atu. Kaga mun faɗe su su huɗu, kaga bakwai kenan. Sai kuma rukuni na uku su ne annaqdan.
Na'am.
Az-zahab wal fiddatu, su ne zinare da azurfa. Idan kowanne ya cika sharuɗa, waɗannan su ne ake fitarwa da zakka. Wassalam. Mun gama da maganar zakka. Yanzu shi kuma khumsi fa, to shine abin da zamu fara magana hukunce hukunce ga abubuwan da ake fitarwa da khumsi, kuma ga kowanne ga hukunce hukuncen.
To insha Allah bayan mun dawo daga hutu insha Allah sai mu dora. To muna godiya sosan gaske masu kallon masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri na hukunce hukunce, kuma mun zo kan gabar da zamu je hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu dora a inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. To masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, kuma za mu sake komawa wajen malam domin mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu. Na'am, akaram kallah, mun sake dawowa.
Masha Allah. To kaga Malam Mustapha mun yi bayanin cewa waɗancan abubuwan su ake fitarwa da zakka.
haka ne Haka ne.
To kaga yanzu mun gama da maganar zakka ko?
Kwarai.
Shi kuma khumsi fa, za ka ce khumsi wasu abubuwa ne guda bakwai.
Na'am.
A su ake fitar da khumsi. Kaga kenan wancan da yake cewa su a gurin yan shi'a komai ka samu Da abin da ka samu sai ka fitar masa da kumasi.
Na'am.
Kaga ba haka ba ne.
Ba haka ba ne ƙwarai sosai.
Ba haka ba ne.
Tunda a ƙayyade suke abubuwan da za a fitar da su
Shaci faɗi. La, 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 abubuwa ne ƙwaya bakwai aka ce. Abu na farko aka ce arbahul makasibi.
Haka ne.
Riba ta wani ta tsururuci.
To wannan Hausan malam ba kowa zai iya gane tsururuci ɗin nan ba.
Ko ba haka ba? Yawa.
Ma'ana abubuwan da aka rena, aka tareriya ko?
Nema.
Abin da aka nema aka
Alkasbu shine abin da mutum ya nema.
Na'am.
Ribar nema. Idan in yi sabuwar Hausa ko
A ribar, ma'ana ribar da aka samu ta hanyar kasuwanci kenan za a ce, ko kuma dai
Abin da ya sa muka ce nema a ammu min kasuwanci ko?
Haka ne.
Yawa, nema abin da ake nufi alkasbu ay almakasib ko almaksab, wato abubuwan da mutum ya nema shine kamar menene zan yi bayanin su yanzu, ka riƙe mana wannan na ɗaya.
Na'am malam.
Ko shine ribar abin da mutum, ribar duk wani nema da mutum ya yi. Ko?
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Abu na biyu kuma almalul makhlutu bil haram.
Na'am.
Dukiyar da ta cakuɗa da haram, ita ma za mu yi bayaninta.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Abu na uku alma'adin.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Sai ma'adani. Ko?
Na'am.
Abu na uku kuma
Na huɗu dai ko?
Na'am. Abu na huɗu kuma na'am. Allahumma salli
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Abu na huɗu shine alkanz.
Na'am, alkanz.
Taska.
Na'am.
Za mu yi bayani a kanta. Abu na biyar shine aka ce kuma al-ghaus.
Al-ghaus.
Ghaus bisad.
Na'am, na'am.
Ko abin da aka yi nutso, wato abubuwa masu tsada irin su lu'ulu'u.
Na'am.
Da za a je ruwa, Da za a shiga cikin ruwa a je a fito da su.
Ma'adanai dai na ƙarƙashin ruwa ko? Ko kuma na ƙarƙashin ƙasa ko?
Na ruwa.
Oh, na ruwa ake magana.
Wancan ma'adin su waɗancan ko alkanzu.
Na'am.
Su ne waɗancan.
Na'am, na'am.
Ka gani? Sai kuma sai aka ce ganimatul harb.
Na'am.
Ganimar yaƙi. Ko?
Na'am.
Ganimar yaƙi kaga ɗaya ce daga cikin abubuwan da ake fitarwa da kuma shida kenan.
Haka.
Abu na kwai shine al'ardu allati ishtaraha dhimmiyu min muslim.
Na'am.
Ƙasar da zimmi ya siya daga musulmi.
Na'am.
Shi ma za mu zo mai bayani.
Na'am.
Yanzu mun faɗi guda bakwai.
Guda bakwai ƙwarai.
Haka ne ko? To, in muka ɗauko na farko cewa arbahul makasib, ribobi na menene?
Na'am.
Na abubuwan da aka yi tsururuci, aka yi wani neman wani abu aka samu. Ko?
Na'am.
To abin da ake nufi da haka shine aka ce duk mukallafin da kaga sai ga a mukallafi ake nema.
Na'am. Haka ne.
Ko mukallafin da ya yi wani aiki na harkar nema na samun tattalin arziki, na harkar nema, sai ya samu riba.
Na'am.
To idan ta cika sharuɗa zai fitar mata da kumasi. Kamar yaya?
Na'am.
Aka ce kamar misali a ce yayi kasuwanci.
Na'am.
Kaga ɗaya ne daga cikin misalin kasbu.
Sosai.
Kasuwanci.
Na'am.
Ai nema ne.
Nema ne Ƙwarai kuwa.
Shi yasa na ce nema ai. Abin da yasa wai in faɗi unwani wanda zai haɗe su gaba ɗaya.
Haka ne sosai sosai. Akan kalla a daidai na afwan.
Na.
Akwai irin yanayin yanzu zamani ya zo mutane suna kasuwanci na online haka.
Na'am.
Sosai irin harkar crypto ko kuma dai harkar abin da ya shafi mutum.
Kana so ka ce yan crypto?
Yauwa.
Su ma idan ya halatta.
Yau su ma za su fitar da kumasi.
Za su fitar da kumasi ko?
Kwarai, saboda a wani lokacin ana samun riba gagaruma sosai.
Idan ta cika sharuɗa, idan ai mu gina abu na farko.
Haka ne.
Abu na farko idan ya halatta crypto ɗaya kenan. Abu na biyu idan aka samu ribar ta cika sharuɗa, to babu bambanci za a fitar mata da kuma in har ta halatta misali.
Gaskiya ne. Na'am, na'am.
Ko? Yawwa.
Haka ne.
To ka gani aka ce kamar me ake nufi da nema? Aka ce kamar kasuwanci. Kasuwanci hanya ce ɗaya daga hanyoyin nema.
Na'am.
Kamar as-sana'a ko al-mihna ko al-hirfa, wata sana'a da mutum ya iya. A'a, maɗinki ne ko ba sana'a ba ce?
Haka ne sosai.
Wata sana'a da wata abu da mutum ya iya, wata sana'a da yake iya yin ta ya samar wa ya yi samu, ya yi nema da ita. Kaga ita ma ɗaya ne daga cikin makasibu ko? Sannan menene? Sai azira'a.
Na'am.
Ko Noma.
Noma kenan ko?
Ko noma, amma ba wancan noma na alkama da sha'ir da dabino da inibi ba wannan noman ba.
Na'am, irin noman shinkafa da sauransu.
Ma'ana banda waɗancan abubuwan. A abubuwan noma kawai za a fitarwa da alkama ne da sha'ir da dabino da inibi. Banda su, duk wani abin noma da aka yi, ko idan ya cika sharuɗansa sai a fitar masa da menene?
Khumsi.
Khumsi.
Na'am.
Ko daga cikin har nema ai akwai ƙwadago.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Ko
Sosai, mutum a gayyato shi aiki ya zo ya aiki a biya shi.
Akwai bambanci tsakanin ai wannan mutum wani ne yanzu gashi wani abu yake sana'antawa yana samun kuɗi da shi.
Haka ne.
Akwai kuma bambanci da wannan ɗauko shi aka zai yi wani aiki, in ya gama aikin sai a sallame shi a biya shi.
Na'am, na'am.
Ko aka ce to da kuma aikin nan ya tana iya wa aikin gwamnati mutum yake, tana iya yi wa aikin kamfani yake.
Shi ƙwadago ɗin kenan.
Eh, a duk ƙwadago ne, kuma shi ne ake cewa ƙungiyar 'yan ƙwadago.
'Yan ƙwadago, haka ne, haka ne.
Ko idan mutum aiki yake na gwamnati, ko aiki yake yi na wani kamfani, ko aiki yake na wata mu'assasa, ko aiki yake ƙarƙashin wasu, ko gidan wani ma yake aiki, ko sai yake karɓan lada haƙƙinsa ko na wannan aikin. To ai shi ma kaga ɗaya ce daga hanyoyin nema.
Sosai ƙwarai.
A wani abu ya mallaka wanda wannan abin da ya mallaka yana yin nema da shi.
Na'am.
Ai shi ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin kasubu ko Kamar mota ce yake da ita yake haya da ita, a babur ne yake da shi yake haya da shi, ko gida ne yake da shi, ƙasa ce, fili ne yake da shi yake bayar da shi haya.
sosai, ƙwarai kuwa. Sosai.
Shi ma aka ce wannan in ya cika sharuɗansa, to duk irin waɗannan abubuwan da ma makamantansu, idan mutum suna daga cikin masadiku na makasib, hanyoyin nema.
Na'am. Haka ne.
To na aka ce duk wani nema da mutum zai yi ya samu wata riba, to wannan ribar ita ce ake fitar masa da kuma sai za mu yi bayanin waɗannan abubuwan dalla-dalla.
Gaskiya ne.
Insha Allahu ta'ala.
Na'am. Allah ba mu iko.
Ka gani? Akwai wata mas'ala.
Na'am malam.
Malam Mustapha. Mun yi bayani cewa shi fa kuma sannan ba yana nufin yanzu shikenan kai an zo an sa ka a takunkumi a ce kada ka sai kaza saboda me, saboda kada ka rasa abin da zaka fadda kuma sai ba haka aka ce ba ko?
Na'am. Na'am, ai kun shimfiɗo maganganun sai mutum ya yi duk abin da zai yi na ciyar da iyali, sa sutura, wane da waye da sauransu.
Yawwa, mun yi wannan ko? To haƙiƙanin ita maganar shine aka ce to idan ka kalli mutum a bisa al'ada, a bisa irin harkokin da yake, a bisa irin samun da yake yi, a al'adance ana ganin cewa idan aka gan shi ya hau mota, sai a ga ta yi daidai da sha'aninsa.
Na'am.
Saboda menene? A irin samunsa ya kamata a ce daman yana hawa wannan motar.
Ya kamata, ya dace da shi.
In aka gan shi ya sa wasu kaya, a al'adance daman sai a ce a ai a irin samun da yake daman ya kamata a ce wannan kayan daidai da shi ne, ai urfi ne.
Wannan dama ya kamata a ce haka. Urfi ne.
Al'adance kai har ma idan ya zama na watakila yana sa kaya ƙasa da haka, sai a ringa ganin sa ko dai a yi masa kallo kallo salbi, a ce mammako ne da shi, ko kuma wasu in sun kyautata masa zato su ce zuhudu ne da shi.
Sosai, sosai. Mammako. Sosai, wani irin kallo, sosai. Ƙwarai.
Amma dai menene, ana ganin cewa a irin wadatarsa ya ɗaru waɗannan kayan da yake sa.
Na'am. A karon kalla daidai wajen nan irin sutura haka, za ga wasu 'yan birni ne, za ga suna da kuɗi suna sa suturu sosai. Musamman a karon kalla ku da ke 'yan kwari ne, za ku ga
'Yan kwarin suna
waɗanda suke sa suturu sosai, wani sai a ɗinka masa kala 100 lokaci guda sai abin nan.
Wannan shine haƙiƙanin abin da muke magana a kansa.
Na'am, na'am.
Ko a bisa al'ada za a gani cewa da irin wannan suturar da kake sa, kai hatta hular da ka sa, ka san mutane aka ce wai wai ana cewa wai ba kiwon dabba ake ba, kiwon mutum ake.
Na'am. Eh, sosai.
Kai kana ta harkokinka, ba ruwanka da kowa, amma mutane suna nan suna lissafa ka da kayan da kake sawa, da irin ma tafiyar da kake, da irin maganar da kake, sai ka ga wani can a gefe ba ka da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, ba ka san shi ba.
A ce wane baya maimaita kaya sosai. Na'am.
Amma shi ya zauna ya karanta da kayan da kake sa, da kala kaza, da irin yadda kake tafiya, da ma ta inda kake shan kwana, da sai ga duk ya zo yana yin bayanin.
Ƙwarai kuwa sosai.
Haka ne ko? To.
Irin wannan yanayi aka ce a al'adance sai ka kalli mutum cewa a suturar da yake sawa da ainihin abin hawar da yake hawa, kai da mahallin ma da yake zaune, kai da abincin da yake ci, ko wataƙila har makarantar da 'ya'yansa suke yi, ko wataƙila har asibitin da yake zuwa irin garu a ƙasashenmu na jari hujja, ko za ka ga cewa ana ganin cewa wannan abin duk daidai da sha'aninsa ne a matsayin mai samu irin wannan, wannan abin daidai da shi yake yi, ko wataƙila da taimakawa da mutane da yake, in zai ba wancan kuɗi ko zai tallafa masa da wani kayan abinci, da abin da ya bayar sai a ga a yanayin wadatar wannan abin da ya da bayar ya yi daidai wadatarsa, ko ba haka ba ne?
Mm. Mhm. Mm. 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 Haka. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am. Mm. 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 Mhm. Haka ne. Mm.
Ana kallonsa a matsayinsa na mai wadatar nan da ya ba da wannan ya cancanci haka.
Haka ne. Mm.
To sai aka ce idan duk mutum haka ya yi daidai da sha'aninsa, shine ake cewa daidai da sha'aninsa, daidai da wadatarsa, ko ya yi a bisa al'ada.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
To aka ce to in duk yayi waɗannan abubuwan, inda za mu ƙaddara da shekara ta zo aka yi lissafi sai ya zama na jari ya dawo alhamdulillah, ko kuma albashi da ake ta karɓa inda albashi yake isassu, akwai inda albashi yana isassu,
Mm. Mhm. Na'am. Mm. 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 To akramakallah, amma dai yanayin al'amarin yanzu za ga sosai ba zai taɓa isa ba, ana haɗawa da bashi ne sosai.
akwai inda albashin kuma in an karɓa watakila abin a cefanen sati ɗaya ne za a yi, sati 3 kuma gaba ɗaya za a yi shi in an samu ma bashin kenan.
Mm. Ya ƙare ba. Mm. Mm. A ci shi da bashi. Mm.
Shi ma bashin samun bashin ai mataki ne.
Gaskiya ne sosai. Mm.
To idan duk yayi irin waɗannan, an wani aiki yake na ƙwadago, an fita an samu, an fita an samu, an ci an sha, dama aka samu in hidindimin da ake shi ma aka gan shi kowa da matsayinsa.
Mm. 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 Haka ne.
Wancan in ya hau mota iri kaza, urfi ya gan shi cewa wannan motar da ka hau daidai da matsayinka ce.
Mhm. Mhm. Mm.
In ya hau ƙasa da ita urfi zai ga cewa kai gaskiya ya kamata a ce ta ya fi ƙarfin wannan motar.
Ba ta kamace shi ba wannan. Ya fi ƙarfin ya hau wannan motar.
Wani kuma in ya hau ta sai a ce ta fi ƙarfinsa.
Mm. Gaskiya ne sosai sosai.
Saboda suna ganin samunsa bai kai wannan ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai aka ce to duk wanda ya irin wannan tasarrufi daidai da ƙarfinsa, to shi kenan da za mu ƙaddara da shekara ta zo aka lissafa bayan wannan hidindimin da aka yi kuma babu wata riba da ta hau, sai a ce ba kuma.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
In kuma wani abu ya hau ya ƙaru ya ragu, to wannan abin sunansa riba, sai a fitar masa da menene?
Mhm. Mhm. Na'am. Ma'ana khumusi.
Sai a fitar masa da kumasi.
An kasa shi kaso 5 sai a ɗau kaso 1 a ba.
Yawwa, amma da za a ce wannan ya zo komai fariyaye wanda ya fi ƙarfinsa yi.
Mhm. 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 Na'am. Na'am.
Ko kamar yadda kuka ba da misali, shi in ya sa kaya ba zai maimaita ba, amma da urfi ya kalli samunsa sai yake ganin a gaskiya ya wuce gona da iri.
Mm. Mm. Mm.
Har me yake samu da zai ce kullum ya sa kaya ba zai maimaita ba?
Na'am, na'am. Ba zai maimaita su ba. Mm.
Haka ne ko?
Mm.
Kaga ya wuce haka. Ko kuma duk sanda zai sa kaya misali sai ya wuce, in ya kamata ya sa kayan ka naira kaza ko saifa kaza, in ya tashi sai ya yi ƙololuwa, watakila gasa yake ma da wasu waɗanda masu kuɗi ne shi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Eh, su sun wuce sun wuce shi sosai.
Su sun wuce, amma shi yana ganin sai ya yi gasa da su.
Mm. Mm.
Aka ce to da mutum zai yi kashe kuɗin fiye da samunsa, fiye da yadda ya kamata, to wannan abin da ya haura daidai ƙarfinsa aka ce akwai kuma sai a kansa, baya daga cikin ma'unatu sana.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wannan kenan.
Haka ne.
Don haka ana jin kamar misalin na ya fito ko?
Ya fita sosai malam fes.
Yauwa, saboda haka kulasar wannan magana shine humusi bai ce kada ka, hukuncin humusi bai takura ma ba, bai ce kada ka kashe dukiyarka ba, bai ce ka takura kanka ba.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
A ce ya ce a irin wannan ƙarfin da a al'adance idan kai al'ada za ta ce eh daidai da ƙarfinka kai, to bai hana kai ba.
Mm. Na'am.
A irin wannan yanayin da al'ada za ta ce gaskiya ka wuce gona da iri, ka yi fariya ko ka yi ƙarya, to a irin wannan yanayin aka ce abin da ya ƙaru na ƙarya nan za a fidda masa da kumus.
Mm. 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 Na'am, na'am, na'am.
Shine wannan janibin.
Na'am. Mhm.
Wannan kenan.
Mm. Haka ne.
Mu ci gaba ko?
Na'am malam, mu ci gaba.
Na'am.
Mm.
Sannan kuma har wala yau dai shi ita wannan sana'a ɗin ko yauwa ita irin waɗannan wannan dai harka ta sana'a ɗin ta hanyar samu, ai samu na ce ko?
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Sosai. Mm.
To ita wannan samu ɗin akwai lokacin da mutum yana da dukiyar Amma ba zai iya tasarrufi a cikinta ba.
Mhm.
Kamar yaya? Mutumin da yana da kuɗi ya samu riba, da ya samu riba sai ya ba da bashi.
Na'am.
Bashin nan kuma ba a biya shi bashin nan ba. Inda za a kawo masa shi, in ya lissafa a ƙarshen shekarar nan, zai ga cewa ya ci riba da yawa.
Haka ne.
Ai ana yin haka ko?
Sosai.
Ɗan kasuwa ya zo ya lissafi sai ya ga ina bin bashi nan da can ko da can da can da wane da wane ina bin su bashi.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Da za a tattaro bashin nan a bashi, zai ga a shekarar nan ai ya ci riba. To sai aka ce yanzu ya zai, shin zai lissafa wancan basussukan ne sai ya fitar masa da kumasi, ko kuwa zai bari sai an kawo masa bashin zai fitar masa da kumasi?
Na'am.
Sai aka ce ai akwai bambanci tsakanin abu wani akwai ta'alluqul khumusi bil shay'i bil mali wa wujubuhu, akwai kuma ikhrajul khumus ko kuma ada'ul khumus. Abin da ake nufi shine akwai lokacin da ita dukiya za a ce ita wannan dukiyar yanzu khumusi ya hau kanta, khumusi ya waje ba a fitar mata, amma lokacin fitar mata fa ba yanzu ba ne. Ɗaya daga cikin misali wannan misalin, kana bin wasu bashi wanda a shekarar khumusi da ta cika da za su baka wannan bashin da kake bin su, to da kana da riba da yawa wacce za a fitar masa da khumusi.
Haka ne.
To yanzu a bisa wannan farzin cewa da za su kawo ma ɗin, to shikenan khumusi ya hau kansa.
To kuma ba su kawo ba.
Amma yaushe za su baka ba da khumusi? Aka ce to wannan za ka iya bari in akan kanka ne ka ga dama ka ce a ai ba matsala, ai tunda ina bin Zaidu da Bakaru bashi, su kuma mutane ne marasa wasa, yan amana ne, in ma ina bin su wannan bashi za su biya ni kuɗi na, ba matsala. Ka ce to bari ka yi lissafi da su a matsayin riba ka fitar da khumusi yayi. Amma kuma idan hakan ba ka da
Na'am.
Ba ka da tsammanin cewa tana iya Tana iya yiwa su ƙi baka, ko ma sun ƙi bakan nema.
Kuɗin za su fito. Kamar misalin Kamar misalin ma karam kala kwangiloli, za ga wasu 'yan kwangila ne suna yi wa gwamnati aiki.
Yawwa, wasu ma kuɗin nasu ya halaka.
Sosai, eh, sosai.
Ko?
Wasu ba sa fita, za ga miliyoyin kuɗi.
To, idan irin wannan yanayi ne, to kaga aka ce ya halatta ga mutum ya bari sai ran da wannan bashin ya dawo sai ya fitar da wannan kumasi din. Domin shi kuma fitar da kumasi baya buƙatar, ba a san so ake ta hanyar kumasi a rage matalauta.
Haka ne. Na'am.
Ta hanyar kumasi a kauda talauci.
Na'am.
Ba a so kuma shi wanda zai fidda kumasi kuma a jefa shi ya talauci.
Gaskiya ne.
Ba haka ake buƙata ba.
Na'am, ma'ana ya ƙarar da abin da yake hannunsa ya bayar, kaga ba hikima ma a ciki.
Ba haka ake buƙata ba haka ake buƙata ba.
Sosai.
Hikimarsa shine da ka samu riban nan aka ce ka ɗau mafi yawan, ka je ka ɗaya ka ɗau huɗu cikin biyar, ɗaya cikin biyar shine ka bayar, shine sunansa kumasi.
Gaskiya ne.
Ko bayan ka fitar da uwar kuɗin, ka fitar da jarinka, aka ce sannan sai ka fitar da ribar, bayan kuma duk hidindimin da kai, wannan ribar ita ce aka ce to zai kasa ta biyar sai ka fitar Da kaso ɗaya, shine kumasi.
Na'am. Bayan duk hidindimin da za ka yi, ka riga ka yi. Da kaso ɗaya.
Wannan janibin kenan.
Na'am.
Sannan wani lokacin kuma zai zama akwai abubuwan da zai zama wato abin da ake ce musu ma'unatu sana.
Na'am.
Shine wancan da na yi ishara cewa fa shi kumasi kafin ka fitar da shi sai an fitar da ma'unatu sana.
Haka ne. Haka ne.
Amma ma'unatu sana me ake nufi? Ba fa ana nufin yanzu ka samu riba sai ka lissafa ka ce to kai budget a shekara mai zuwa zan kashe kaza, zan kashe kaza, zan kashe kaza, don haka ribar ta ƙare, don haka ba kumasi. Ba haka ake nufi ba.
Ma'ana shekarar da ta ƙare da ita ake yin.
Dan da shekarar da ta ƙare ake magana.
Haka ne.
Shi yasa aka ce ai yanzu idan ka zo za mu zo mu bayani akan wato ainihin ya ake yin lissafin shekarar kumasi.
Haka ne.
Za mu yi wannan bayani.
Na'am.
Amma abin da ake nufi shine aka ce shekarar nan da ta ƙare wacce mutum ya yi nema a cikinta. Shi yasa nake ta sha nema ko?
Haka ne.
Kasuwanci ne, kwadago ne, noma ne, wani aiki ne yake wannan abin da ce idan wannan shekarar ta ƙare sai ya zama a cikin abin da kake samu sai ka ga ashe ga wani abu ya ragu, sai aka ce to wannan shine abin da za a fitar masa da kumasi, ma'ana 1 bisa 5 za a raba shi a fitar da kumasi.
Noma ne. Wane, Na'am. Da khumsi.
Misali na faɗe shi na ƙara faɗa, nake cewa abin da ake nufi shine yanzu mutum yana aikin gwamnati, duk wata za a ba shi kuɗi.
Na'am. Haka.
Inda kuɗin yake wadata, ya yi cefanen gidansa, wataƙila ya ɗan yi saving, akwai ɗan abin da yake adana.
Ya ɗan ajiyewa ya ɓoye saboda yau da kullum.
Wani watan ma haka idan shekara ta cika sai ya lissafa bayan duk hidiman nan da yake ta gidansa da kansa da iyalansa da alherin da yake da duk hidindimu da yake, sai ga kuma ai gashi ya tara kaza. Kaga wannan abin da ya tara ɗin nan ya nuna cewa ya fita daga cikin abubuwan da ya kashe wa kansa na shekara, wani rara ce.
Haka ne.
Aka ce wannan sunan ta riba a wannan tsari na kumasi, a hukuncin kumasi.
Sosai.
Don haka wannan abin shine ake cewa za a fitar masa da kumasi.
Haka ne.
Sannan akwai jari.
Na'am.
Akwai jari. Cewa shi jari kala biyu ne. Akwai jari wanda yake wani abu ne da yake jujjuyawa. Ko da yaushe yana cikin juya, kamar menene? Kamar mutum yana da jarin kasuwanci.
Na'am.
Ko yana da jarin kasuwanci. Kullum zai je wannan jarin zai siyo wani abu da shi zai siyar. Ko kuma a wani abu yake sana'antawa. Kullum zai siyo kayan aiki, ya zo ya aikin ya siyar, ya ƙara siyo kayan aikin ya sana'anta abin da zai ya je ya siyar.
Ya zo ya aikata da hannu.
Ai kaga kuɗin ba a tabbace suke guri ɗaya ba, kullum jujjuya su ake.
Haka ne.
A ɗan manomi shi ma dukiyar nan tasa ba a je take guri ɗaya ba, domin zai sassai abin da abubuwan noma yake da buƙata, ya sai iri, ya biya ma'aikata, ya kaza, ya kaza, ya kaza, inda ma'aikata ƙarshe in nomar a samo abin ban ruwa da sauransu, zai sai taki, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Haka. In noman rani ke sai abin ban ruwa, ya haɗa sola, ya yi waye da sauransu. Da iri da sauransu.
Ka gani duk wannan abubuwan kaga kuɗin ake sarrafawa, sai kuma tana iya ba su dawo, tana iya ba su dawo ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko? To kaga kashi na ɗaya kenan. Aka ce to shi irin
Ma'ana suma risk ne kenan akramakallah. Shi mutum shi noman da waye da sauran eh.
a'a, ni ba zan ambace shi a riski ba, ba zan ambace shi a matsayin tsautsayi ba ko haɗari. A wani abu ne a al'adance daman ai haka ake yi.
Ma'ana ai noma ya kasance ba a samu abin da ake so ba.
Na'am, yauwa abin da aka fi tsammani shine in aka yi hakan a samu ko da kuɗin ya dawo.
Haka ne.
Amma idan aka samu shekarar da noma sai ya zama na abin da aka kashe bai dawo ba, kaga noma bai kyau ba kenan. Kuma ba shi ne mafi yawa ba ko?
Haka ne.
Ma'ana dai a cikin shekaru ana cikin yin noman ana samun arziki ana abin, sai a sai wata shekara sai tsautsayi ya faɗa, ko ruwa ya ƙaranci, ko ruwa ya yawa, ko tsuntsaye su zo ci, ko fari su zo su ci, ko bala'o'i iri-iri suna nan, tana iya ba su samu haka.
Gaskiya. Sai wani abu ya gifta sosai ko tsuntsaye su zo su cinye ko wani abu ko tsutsotsin ƙasa da sauransu komai na iya faruwa.
Ka gani?
Sosai.
To wannan kaga ai shine ake kuka da cewa ai wannan noma bai kyau ba.
Na'am. Na'am malam, ana nuna mun lokaci.
Yauwa, to aka ce irin wannan no irin wannan nema ɗin da ake magana, to shi idan mutum daga lokacin shekara kumasi ta yi, ma'ana daga shekara ta cika, wannan abun za a fitar masa da kumasinsa.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Haka ne ko? Na'am. Amma me za a fitarwa da kumasi?
To.
Jarin ko kuma a ribar jarin? Shine abin da nake so na bayanin sanar.
To insha Allah malam, in mun dawo daga hutu in ba mu samu tambayoyi ko waya ba ma sake ɗorawa daga inda muka tsaya.
To babu laifi insha Allah.
Muna godiya. Masu kallon masu girma, mun sake zuwa kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira tambaya ko neman ƙarin bayani. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah masu kallon masu girma, mun ƙara dawowa daga hutu da muka tafi, kuma yanzu lokacin ku ne za mu mun buɗe layukan waya kuma sannan za ku turo saƙonni tambaya ko neman ƙarin bayani. Insha Allah yanzu muna tare da wani malami a saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah, da wa muke tare a saman layi?
Barka da wannan lokaci a karamakallah.
Yauwa, barka ka dai gafata malam. Ya al'amura?
Ya. Kana tare da Abdullahi Sarkin Kudin Tudun Wada da
To Malam Abdullahi daga birnin Kudu Tudun Wada. To bismillah. Dawakin Kudu.
Wallahi alhamdulillah ya aika.
Bismillah. Alhamdulillah, kuna lafiya ya jama'a?
Ni na kira ne ma malam barka da zuwa wannan gidan TV, kuma ina jin daɗin abubuwan da yake masu amfani.
To masha Allah. Eh, malam yana ji kuma yana godiya.
Masha Allah. Muna amsa, muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci.
Na'am.
To masha Allah.
To madalla.
To masha Allah, muna godiya sosai, kuma muna yi maka fatan alkhairi. To insha Allah muna ɗauke da saƙonni guda biyu da suka shigo mana, mun sani ba ko muna tare da wani. Na'am, to insha Allah za mu ci gaba da saƙonnin da aka turo mana. Daga Sa'idu Bomo Zaria ya ce assalamu alaikum mai gabatarwa Malam Mustapha Sa'id Ibrahim da Malam Ibrahim mai jawabi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi a cikin wannan maudu'i da ake gabatarwa na khumusi, muna jin daɗi. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya. To muna tare da waya a saman layi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am. To muna sauraren, bismillah. Na'am. Yanayin network din ne haka yana rawa. Assalamu alaikum, ana tare da mu? To daga dukkan alamu sai dai ko za a sake kira kenan. Muna godiya sosai. Na'am, to insha Allah. To akwai wani bawan Allah da ba suna, shi ma ya turo da saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga ɗaukacin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi. Na'am, muna tare da wani malami shi ma a saman layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Ana jina? To shi ma dai ya sauka daga saman layi. Yau dai muna ɗan fama da yanayin matsala. Na'am, to insha Allah da fatan za a bibiyo mu kuma a ci gaba da kira. Insha Allah zai kasance muna tare da ku. To shi wannan mai bayani yana cewa ina gaida mai gabatarwa sannan da kuma Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka da alkhairi, da ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya. Muna ƙaruwa sosai, Allah ya ba ku lada, da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, muna godiya. Mu ma muna yi maka fatan alkhairi. To kusan saƙonnin guda biyu kenan. To muna tare da wani malami shi ma. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare a saman layi?
Malam, barkan da
Barka ka dai.
Kuna tare da Aliyu Isa.
Na Malam Aliyu Isa. Malam Aliyu Isa, bismillah, muna jin ka. A ɗan rage sautin TV a jimu ta waya.
Ina da wani tambaya ne amma ni akan batun okay.
Na'am.
Ina da tambaya ne amma akan zakka ne.
To bismillah.
Kamar yadda mutanen mu na karkara muke, kamar idan an kammala gona, an kammala girbe abin gona, sai a ce idan mutum ya yi kamar dami 10 zai cire ɗaya daga ciki sai ya bada a matsayin zakka. In dami 20 ya zai cire 2 ya bayar a matsayin zakka. Duk da adadin yadda ya koya yi dami 100 to zai cire duk goma goma, za a cire mata ɗaya a matsayin zakka. To wannan zakkan ta inganta a musulunci ne ko kuma a'a akwai yanda ya kamata su kamar irin su dawa su gero ya kamata a fitar musu da zakka?
To kaji.
To idan malam yana saurare na, idan malam yana saurare na shine muka yi bayani muka ce akwai bambanci tsakanin zakka da khumsi. Sai muka ce zakka mu a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti a abin noma ƙwaya huɗu kawai ake fitarwa da zakka, shine alkama da sha'ir da dabino da inibi busasshe. Su kaɗai ne ake fitar musu da zakka a kayan noma. Sauran kuwa abubuwan dawa, masara, duk wani abu wanda ba wancan ba, idan ya cika sharuɗan khumsi za a fitar masa da khumsi ne. Ina fata an gane. Yawwa. To shine da insha Allah. Yawwa.
To muna godiya Malam Ali Isa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da wani malami shi ma a saman layi. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Kuma ya kamata.
Assalamu alaikum.
Kenan irin sharuɗa. Na to insha Allah.
Kamar yana jin mu ta TV ne,
A tashi lafiya, a tashi.
Eh, yana ka jin mu ta TV.
waya ya kamata.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Eh, yanayin network din yana rawa sosai, ba ma jin ka. Na'am. Ya salam, yau dai abun sai a hankali.
Network ɗin yana
Network din ne sai a hankali. Na'am, kana jin mu? Assalamu alaikum. To da fatan dai.
Ina da tambaya, malam.
To bismillah, da ya sunanki?
Alaikum salam.
Da ya sunan malamar da muke tare?
Malam, ina da
To bismillah. Na'am. Bismillah, ku yi tambayar ta mu ji.
Fatima.
Fatima, to bismillah Fatima, muna jinki. Yi tambaya.
Fatima.
To bismillah. Malama Fatima, kina jin mu? To daga dukkan alamu dai ita ma sai dai ki sake kira Fatima. Yanayin ba ma jinki, ba ma kwata-kwata network din ya ɗauke sosai. Ki sake gwada kira, muna sauraron ku. Na'am, to akramakallahu, ana ta samun dai matsalolin network haka sosai.
To ba laifi, abin da ya samu sai a yi.
To muna tare da wani malami shi ma a saman layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu ta katse. To malam, za mu sake dawowa a gare ku domin mu ɗora daga inda muka tsaya kafin mu samu waya.
Na'am. Na'am.
Bismillah.
To mu ci gaba kenan da ko?
Na mu ci gaba. Eh, sosai.
To ala ayyi halin muna magana akan cewa wato ita dukiya ta khumsi, dukiya ɗin ta kasu kaso biyu. Akwai
Afuwan malam, kafin mu ci gaba, bayanin da aka ɗan yi wanda ya fara kiran waya, ka san mutanenmu na karkara kamar yadda ya bayani, wasu an riga an saba tun kamar al'ada haka in an yi, ban sani ba su a sunnanci ne haka yake ko kuwa abin.
Eh, shine akwai bambanci na tsakanin.
Na'am.
Shi yasa na bashi amsa cewa mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, abubuwan noma kawai guda huɗu ne ake fitar musu da zakka.
Na'am. Da zakka. Haka ne.
Ko amma duk abin da ba waɗannan ba, in ka noma gero ko ka noma dawa ko ka noma masara ko ka noma shinkafa ko ka noma wake ko me ka noma.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am, to muna tare da wani.
Yauwa.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam. Akaramakallahu, barka.
Yauwa, barka ka dai, ina gajiya?
Yawwa, kana magana da sarkin da
Na'am. Sarkin wa?
garin Fambeguwa.
Sarkin wa? Magana tana karkatsewa.
Oh, kana jina?
Ina jin ka yanzu. Bismillah.
Kana magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Zai yi kyau a ɗan rage sautin TV ɗin sai ka ji mu ta waya.
Ya ce kana magana da sarki da Fambeguwa.
To bismillah, muna jin ka. Bismillah.
Sarkin kuɗin ta maza.
Na'am, na'am, muna ji ɗin.
Na'am, muna ji. Bismillah.
A yi tambaya ɗin sai mu ji insha Allah.
Ce kama.
Ta yau network ɗin ba zai bari.
Network ɗin.
Wallahi ba ma ji sosai. Network ɗin ba zai bari mu iya fahimta abin da yake faɗa ba ma, balle mu bashi amsa. Eh, balle mu bashi amsa kenan. Na'am, to muna tare da wani malami shi ma. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. To shi ma dai shiru ba wani labari. To yanayin ba mu sani ba daga gare ku ne ko daga gare mu ne dai. Da fatan za a sake kira, a sake maimaita sosai. Eh, insha Allah. To madalla malam, mun sake dawowa.
To masha Allah.
Yanayin network ɗin ya hana A saurari masu kallon mu abin da suka zo da shi, tambayoyi ne suke buƙata a amsa musu wasu.
Na'am. Allah sarki. Ana ba ma fahimtar maganan da suke.
Ƙwarai kuwa sosai.
To ala ayyi halin dai Malam Mustapha, shi wannan bawan Allah da kake magana da na jero cewa duk wani abu da mutum ya noma, in dai baya ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda huɗu da ake fitar musu da zakka, to shi kenan, to za a fitar masa da khumsi ne.
Ina mu gabata malam. Na'am. Haka ne.
Yawwa. Na'am, akwai magana ne?
Eh, ana kira ne ta wannan waya ɗin haka. To kuma ba ita ce ake amsa saƙon ba.
Okay. Okay.
Da fatan su masu kallon mu wanda wayar da take hannuna ba ita ce wayar da ake kira ba.
Na'am.
A jikin TV ɗin za ku ga lambobin da ake kira wadda za mu amsa muku.
Kuma ana kira ma ta WhatsApp ɗin ta su waɗancan, ita waccan namba ɗin.
Eh, bayan na'am, ana iya kira ta WhatsApp ba. To insha Allah da fatan dai masu kallon mu za a kira ta WhatsApp ko lambar da aka sa muku ta Smile kenan. Smile Voice. To insha Allah malam. Na'am.
To, shi ne ɗin abin da nake faɗa cewa gaba ɗaya ba a fitar musu da zakka sai khumsi.
Bismillah. Na'am to Da zakka. Sai khumusi. Sai waɗannan abubuwan da ka lissafa waɗanda su ne.
Yawwa. Don haka daga yau misali wanda ya ji mabiyin makaranta ta Ahlul Baiti ko mai ƙaunar ya aiki da fiƙihun da aka karɓa daga Ahlul Baiti, in ka noma gero, ka noma dawa, ka noma shinkafa, ka noma masara, ka noma wake, ka noma waɗancan abubuwa da abin da ka noma, to wannan ba za ka fitar masa da zakka ba ne, za ka fitar masa da khumsi.
Na'am. Na'am, na'am.
Yawwa, shi ne.
To insha Allah.
Yawwa.
To sai mu ɗora kuma a inda muka tsaya.
To muka yi magana akan cewa shi ita dukiya ɗin nan da aka kalle ta a kala biyu. Akwai dukiya wacce take sabita, akwai gairu sabita.
Haka ne.
Abin da ake nufi da sabita shine dukiyar da take ita daman ga ta nan, misali mutumin da yake da gidan haya.
Na'am.
Gida ne da shi yake ba da haya.
Haya, kaga dole ne kuɗi haya za su fito.
Kaga wannan dukiya ce, yau kaga wannan wata dukiya ce da take tsaye guri ɗaya, sai dai a yi haya a da ko ba haka ba ne.
A ba da kuɗi.
Ko kuma a'a, yake da wani fili da yake ba da haya ana wani abu, ko yake da wata gona da yake bayarwa haya ana yin noma a ciki, ko yake da wata na'ura ko wata mota ko wani abu yana ba da haya ana biyansa kuɗi.
Na'am.
Ko to
Na'am, akramakallah wani ya kira wata WhatsApp ko ya daidaitu. Eh, assalamu alaikum warahmatullah. Tana ta WhatsApp ne ba mamaki ko ya gyaru. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawwa, yawwa muna jin ka. To da wa muke tare a saman layi?
Wa alaikum salam tallah.
Na'am, to muna jin ka. Bismillah.
Na wuni ku. Wa alaikum salam tallah.
Lafiya ƙalau. To masha Allah. Bismillah.
Kana tare da Muhammad Awal Abdullahi daga Bidda.
To Malam Muhammad Abdullahi, bismillah.
Na wuni ku.
Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya mutanen Bidda?
Muhammad Awal Abdullahi daga Bidda.
To masha Allah Malam Muhammad, barkan mu dai.
To masha Allah muna jin ka. Bismillah muna jin ka. A ji mu ta waya sai ka rage sautin TV ɗin.
Da lafiya lauya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka ma Malam Ibrahim da alheri.
To masha Allah.
To ilahi amin.
Su dai Muhammad da Ali ina jin daɗi ƙoƙarin su sosai tun da dai ni fe ne.
To masha Masha Allah. Masha Allah.
To masha Allah.
Amma akwai wani malamin da aka sa ya yi bayani akan wani littafi, ana kira shi Sheikh Muhammad Baba.
Na'am.
Ya ce ya yi wani littafin da ya wallafa cewa Al-Muawiya ba bai cikin sahabi. Ina so shi ya sake maimaita mana wannan sunan littafi domin same ta a kasuwa.
To wane malami ne ya yi bayanin?
Okay.
Sheikh Muhammad Baba.
Sheikh Muhammad Baba.
Muhammad Baba. A wannan gidan TV ɗin ne?
Eh, ko karan jiya aka sa shi ko jiya.
To da kun riƙe sunan program ɗin, misali Muhammad Baba ɗin dai kaman wane ne Muhammad
To.
Ban gane shi ba.
Baba? Ala ayyi halin masu kula da lamarin ai suna ji ko?
Sosai. Eh, masu kula da lamarin insha Allah za a binciko ma sai a maka bayani.
Insha Allah ka sake kira.
Shi kenan Malam Ibrahim, da Allah ka sa ni cikin addu'a.
To mu
Ina neman abubuwa da yawa.
To mu ma a sa mu cikin addu'a.
Allah ya saka maka da alheri.
Ilahi amin. Muna
Allah ya baka kyakkyawa makowa.
Ilahi amin.
Allah ya ji kan magabatan.
Ilahi amin.
Masha Allah, muna godiya.
Muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dukkan wani mai buƙata ta alkhairi dan arzikin manzon Allah, Allah ka biya masa.
Ilahi amin. Ilahi amin. To masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Awal daga Bidda. Da akwai wani malami shi ma a saman layi yanzu haka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yauwa, muna jin ka to, sannu, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillah.
To masha Allah, da wa muke tare?
Sunana Yusuf Karofi.
To Malam Yusuf Karofi, bismillah Malam Yusuf, muna jin ka. Muna jin ka, bismillah.
Wannan program ɗin da ake yanzu na ma Sheikh Mal.
Ya salam.
To muna
Malam, Allah ta'ala ya ƙara faɗi ƙirji.
To ilahi amin.
Alo?
Muna jin ka, muna jin ka.
Malam, kun yi mana bayani kan humusi. To mu kamar yadda su malam suka ce, mu 'yan kwadago ne.
To Masha Allah.
Na'am.
Ni injiniya ne.
To,
Ni injiniya ne.
To masha Allah. Masha Allah.
To kuma kaga a engineering ana zuwa a yi ma mutane aiki a ɗan samu abin da za a samu.
Na'am.
To abin da muke son mu sani da karwa kalla.
Na'am.
Shine yanzu to kamar yadda muka fahimta, idan ka samu dan a shekarun da ka ɗauka ana misali ka kamar ce ka ɗauki ga watan da zuwa ga shi ne financial
Ya salam, abun yana rawa sosai.
Za ka tana.
Kamar yanzu ba ma ji
Network ɗin ya ɗauke, ba ma jin sosai.
Yana ba da matsala, ba ma ji sosai.
Haka ne malam, idan kun fahimci tambayar.
To da yake ba a karasa tambayar ba, amma farko farkonta dai abinda na so na fahimta, yana so ya ce kamar mai yin mai kamar yadda ya ce kwadago misali.
Kuna iya- ba a ƙarasa tambayar ba. Haka ne sosai.
Ko Yawa, injiniya ne, cewa yanzu misali in dai na fahimta, wala Allah za a yi aikin nan, mutum zai karɓi ladan aikinsa, za a ƙara yin aikin, a ƙara karɓar ladan aiki, za a ƙara yi, a ƙara karɓar ladan aiki.
Shi injiniya ne, sosai.
Duk sanda aka yi aikin nan aka karɓa, za a yi buƙatu.
Haka ne.
Ko buƙatunka na kanka da na wanda al'amarinsa ya shafe ka.
Na'am, ma'ana iyali da sauransu haka da Haka.
da ma wani wanda kake so ka taimaka masa. Haka ne ko? To duk wannan idan kai aka ce ana yi a yau, a yi gobe, a yau, a yi gobe, har shekara ta cika.
Na'am.
Da shekara ta cika sai ka ga a cikin duk faɗi tashin nan da aka yi a wannan shekara ɗin kuma alhamdulillah har an iya saving ɗin wani abu.
Ma'ana an tsira da wasu 'yan canji da wasu kuɗi, eh.
an tsira abu. Da aka ce to wannan abin da aka tsira da shi, wannan ya nuna cewa baya daga cikin bukatun shekara. Ma'ana ba wai ba ka da bukatarsa ba, amma bisa tsari ne naka na rayuwa, wani abin ai kana ji kana so, amma saboda wani tanadi da kake yi sai ka ƙi siyan wani abu.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Ko yauwa, amma dai wannan abin dai da kai abubuwanka na larura da bukatunka ma na mustahabbi da waye duk ka yi su, da shekarar nan ta cika sai ka ga alhamdulillah, baya ga duk wancan abin da aka yi kuma alhamdulillah na tsira da wani abu ma. Bayan na fitar da watakila akwai kayan aiki da ka siya, watakila akwai wasu da hayar wasu abu da ka ɗauka duk a yin aikin, watakila akwai ka duk waɗannan an fitar da su. To sai aka ce yanzu da kaza ya tsira a cikin shekarar nan, sai aka ce to wannan abin shine za a fitar masa da kumasi 1 bisa 5, 1/5 kenan.
Na'am.
Na'am.
To muna godiya sosai.
To masha Allah.
Na'am, to akwai wata tambaya a karamakallah yanzu da take a hannuna, ta shafi dukiyar marayu ce. Misali mutum ne yana juya dukiyar marayu kuma yara ƙanana ne. Za ka iya fitar musu da humusi? Na gode malam, Allah ya biya ku da aljanna, Allah ya saka da alkhairi. Daga Potiskum yake.
To wannan na To ba laifi.
Na kuma akwai telefon, afwan. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An kira kala.
Na'am, sanu.
Na'am, to.
Yanzu na kira abin ya tsinke.
To masha Allah.
Na'am. Malam Yusuf ne ko?
Ya, ni ne Malam Yusuf, na sake dawo.
To masha Allah.
To masha Allah, Malam Yusuf.
Abin ya Tsaya gaba da ban ku ba. Sai na ce to kamar yanzu abin da ka samu sai ka cire da abubuwan da yake wa sai ka cire kumusin a kai da yake nan. Na biyu, idan kuma ana misali kana dan kasuwanci da kake an sa dan kuɗi a ciki a ce 500,000, to sai shekara ya zagayo, shi ma ya wannan yake? Sai kuma na uku ma, ina noman rani, ina son bayani sosai kan noman ranin nan.
To. Na'am.
Kumusin shi.
To, alayi halin
Zan cire kumusi akan kayan noman rani.
Na'am. Ita wannan no ita bari ita wancan abin fara da ta tsakiya.
Eh, sosai.
In fara da ta tsakiya. Yawwa, ta tsakiya ɗina abin da kake faɗa ko mutum kuma can yana yin harkarsa ta injiniyarin ko nan kuma yana da ɗan wani kuɗi da ya sa ake masa Kasuwanci.
kasuwanci.
Can kuma akwai noman rani ko. To a nan ce aka ce idan kana da harkoki daban-daban, idan ka haɗe su sun zama harka ɗaya, ka misali a matsayin harka ɗaya ne, misali duk jari ɗaya ne kake wannan, kake wannan, kake wannan da shi, to in shekara ta yi kawai sai ka kalle su gaba ɗaya ka ga meye ribar da aka samu, ka haɗe ka fidda kuma ɗaya.
Na'am na'am.
Ɗaya kenan. In kuma a rarrabe suke daban-daban, inda rarrabe suke daban-daban tana iya kowanne da shekararsa. Misali wannan noma a tsakiyar shekara ka fara shi, ko bayan wata 6 da fara wancan ka fara wannan noma, ko ba haka ba, ko bayan wata 6 da lissafin wancan kuma sai ka fara wannan noma, ko wancan kuma jari da kasa bayan wata kaza ne da yin kaza sai ka sa, ma'ana kowanne lissafinsa daban. To da haka kowanne in shekararsa ta cika daban za a fitar masa da kumasi. Wannan kenan. Sannan shi abin noman nan za mu zo mu bayani a kansa, meye shekarar abin noma, tunda akwai abin da na sha faɗa cewa a shekarar wani abin noman tana iya wa duk a shekara sau ɗaya ake noma shi. To don haka wannan shekararsa kenan. Akwai kuma abin da tana iya wa a shekara ana iya noma shi sau biyu. Da haka wasu malaman suka ce ai shekararsa shekarar duk iya girbi daga nomawa zuwa girbewa da karɓa amfani, wannan ya zama shekararsa ne. In a shekara sau biyu amfaninsa yake zuwa, kaga ya zama shi a shekara ɗaya shi shekararsa ta kuma si guda biyu ce kenan. A haka haka ake wannan lissaftawa. Shi kuma wancan na ba da amsa ɗin a farko shine cewa a ai shi wannan aiki da ake na injiniyarin, don abin da idan ka fara bara misali kaza 1 ga watan 1, bana 1 ga watan 1 sai ka lissafa a ciki ka sai kayan aiki, ka yi kaza, ka sallar kuɗin ma'aikata, duk ka fitar da komai, ka fitar da jari, ka yi hidimar gida, ka yi ta kanka, ka yi ta taka, ka yi ta mai ƙaramin ƙarfi, ko duk sai ka lissafa. To sai ka zo ka ce abin da ya ga wata 'yar ga kuma riba ta hau kai, sai aka ce wannan ribar ita ce za a fitar mata da kumasi. Na'am.
Da fatan Malam Yusuf ya ji wannan, kuma ana nuna mun, ana min ishara lokaci ya riga ya ƙare. To wannan tambaya aka ramka Allah za mu bata kenan sai zama na gaba.
Shine dama ina so in ce saboda za mu yi magana a kanta.
Sosai, saboda marayu ya shafi marayu ƙanana da sauransu.
Insha Allah.
To muna godiya sosai malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ana nuna mun lokaci ya riga ya ƙare.
To babu laifi.
Masha Allah. Mai tambayan nan sai daga baya, wala Allah ko sati mai zuwa kenan ko?
Allah ya nuna mana sai a riƙe ta.
To masha Allah, muna godiya sosai. Masu kallon masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, zan yi ban kwana a madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.